Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana alheri Kaduna. Na gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Kin gani gajiye da ke.
Barka da rana.
An ban wuri ina zan faki.
To masu kallo da kuma sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Hakulun dai shi wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana, zaure da ke tattaunawa kacokan kan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar gida, musamman kan irin hidima, ɗawainiya da kuma nauyin da ke a cikin wuyan magidanci a matsayinsa na mai gida, uba a gida kuma jagoran gida. Da haka muke baiwa masu kallon mu da sauraron mu dama da su tura mana saƙo rubutacce a yayin da muke gabatar da wannan shiri, waya Allah na sabon maudu'i da kake so a tattauna a kansa ko ke so a tattauna a kansa, ko kuma cewa wani abu akan wasikar da muke karantawa ko muke tattaunawa tare da bakinmu a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana, wanda a kodayaushe muke kasancewa tare da magidanta. Lambar waya ta ita ce 08034891544, 08034891544, kai tsaye yayin da muke gabatar da wannan shiri. Masu kallon mu bisa akwatunan talabijin ɗinku za ku ga lambar sarrafe a saman akwatunan talabijin ɗinku, masu kuma wato bibiyan mu cikin akwatunan rediyo ga ta nan mun karanta muku ita kamar yadda take. Bisa ga al'ada mun saba kasancewa tare da baƙi a cikin wannan zaure namu domin tattaunawa da kuma ƙoƙarin ganin an samar da mafita in inda mai gida ya yi yabo ya abin yabo a yaba mishi, inda kuma ya kuma abin kuskure a nuna mashi domin ganin an gyara, domin ganin tarbiyya ta inganta a tsakankanin iyali. A cikin zauren nawa a wannan rana muna tare da Alhaji Idris Sani Rogo, shugaban kamfanin Sama da Shi Herbal Center da ke nan tsakiyar garin Kaduna. Alhaji Allah muna maka barka da fara shiga wannan gida.
To muna barka da
Da fata an yi so lafiya kuma.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Ina ma kowa fatan alkhairi.
To masha Allah, mutane suna jin ka sai dai kila sai ka ƙara ɗaga musu murya.
Ina ma kowa fatan alkhairi.
Yawa.
Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum assalam dan Bakano ka san sai da gurasa.
Na.
Kuma mu kawo gurasa cikin ofishin, amma an ka sauka na
A ba komai, ai mu tafi da gidanka ne ai. Jiya jiyan nan ma na dawo.
Daga Kano ko? To alhamdulillah.
Sosai.
Alhaji Sani, muna maka barka da shigowa.
Na'am.
Ina kuma ci gaba da tsamayar shigowar ɗaya bakon nawa a daidai wannan lokacin da na san yana kan hanya kuma yana gab da ni a irin wannan lokaci kuma a daidai wannan gaba.
Na'am.
Wasiƙar da ke gaban ma wannan rana ta fito daga wajen Alhaji Abdullahi da ke garin Mando a nan cikin garin Kaduna, wanda mai wasiƙan bayan yabo fatan alkai da jinjina da yake mana gida da kuma wannan zaure na Mai Gida Barka da Rana. Mai wasiƙar ya ƙara da cewa zauren Mai Gida Barka da Rana, muna son ku yi mana kira ga magidanta ga dukkanin mutumin da ya zo biɗar auren iyayensa ko 'ya'yansa. Farko farko ma dai shine zamanto cewa an yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an wato samar da kyakkyawan yanayi na kula da kuma wato sanin mutumin da za a mai da shi a matsayin siriki. Babban abin takaicin nan ma a nan shine yadda waɗansu lokutan zaka da zarar an sami 'yar tangarɗa wato a cikin irin wannan nemantakewar auren kafin a auren, ko kuma lokacin da aka auren, sai ga namiji yana ta rubuta doguwar waraka takarda yana kawo ma iyayen yarinya cewa yayi kaza, yayi kaza, Cikin takarda ma kilan har da fura. Har da fura cewa ya siya ma ɗiyarsa fura. Da haka duka yana son irin abubuwan da aka tantance, ya zamanto cewa an biya mushi, an biya shi abubuwan da ya kashe ma wannan ya tasa lokacin da ake rangada soyayya tsakanin shi da irin wannan yarinya. Duka irin wannan da a ce ana samun, wato ana tantancewa kafin ma shiga cikin al'amura, kilan da ba a sami irin wannan matsatsi ko matsala da zai sanya wato a rinka irin wannan tashi tashi na ba tsakankanin suruki da suruki. Da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske Alhaji Abdullahi Mando. Ina cikin karanta wasiƙa ka kuma ina fata kai ma kana kusa da akwatin rediyon ka ko talabijin ɗinka, sai ga ɗaya bakanan shi ma ya ƙara shigowa.
Gaskiya ne.
Alhaji Rabi'u Garo mai rediyo da rikoda da ke kasuwar Kawo a nan cikin garin Kaduna, muna maka barka da shigowa.
To ina muku fatan alkhairi.
Da fata an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kai ma gurasa ne ta riƙe ka ko kuwa?
Ka san yanayin abubuwa.
Eh, sai a hankali.
Abin buga nan buga nan sai ka ga.
Haka. To bari in je wajen shi Alhaji Idris Sani Rogo. Wannan batu da shi Alhaji Abdullahi ya yi Mando, akwai abubuwa da yawa abun dubawa kai. Domin idan muka kalli yadda waɗansu abubuwa suke faruwa a cikin zamantakewar neman aure, kafin aure wani abu ya zo ya gitta. Saurayi ya gane cewa kamar ba za a ba shi auren yarinya nan ba ko wani abu. Abin damuwa ma shine sai ga ya ta ƙirƙiran wasu abubuwa. Dan wannan batun da ne na fura fa da gaske ne abin ya faru ne. Zai tashi rubuta ma iyayen yarinyar cewa ya fi har da list ɗin fura cewa ya siya ma yarinyar nan fura, lissafin furan da ya ba kusan 900,000 da wani abu.
Lallai abun, abun azimin ne.
Ya siya ma ɗiyarsa fura, da haka dole fa a nemo mishi fura da nashi da sauran abubuwa a abin nan. To me ke janyo irin wannan abu? Dama ba san gaskiya ba ne? Ko kuwa a'a akwai wani abin da ya kamata iyaye magidanta su lura da shi yayin da ɗa ya zo neman auren ɗiyarsu?
Gaskiya ne.
Kafin a kai ma ga irin wancan lissafin fura. A sai budurwa furar 900,000 da wani abu a cikin shekara ɗaya da wani abu, kaga akwai abin mamaki a cikin shi.
Gaskiya ne.
Bari in je gare ka shi Alhaji Idris.
Na'am. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lalle wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya gaskiya.
Na'am.
Na farko dai abun ya kamata a kalle shi kusan ta fuska biyu. Abu na farko shine tun farkon ginuwar soyayyan, shin an gina ta ta fuskan da addinin Musulunci ya gindaya mana ko kuma ba a samu wannan asas ɗin ba.
Na'am.
Domin gaskiya tun daga farkon neman auren ya kamata a ce an samu daidaito ta yadda waccan ɓarakar ma ba za ta iya samuwa ba ko da a gaba da ake wannan.
Na'am.
Sannan abu na biyu kuma maganan hidimtawa budurwa kafin saurayi ya kai ga aurenta, akwai yana da wannan gaskiya. Matuƙar iyaye suna da lura da kuma tarbiyya babba, bai kamata a ce shi saurayi ma ya yi azarɓaɓin yi wa budurwa hidima kafin wai a ce an kai ga wannan, an kai ga aure ba gaskiya.
To amma mutum zai dinga zuwa taɗi ne babu ihsani babu komai.
Eh, ihsani yana da daɗi kam, amma gaskiya dai irin wannan kamar yadda ka ce, ka ga yanzu ana maganan abu ya kai rashin mutunci, ana maganan fura kawai ta 100,000, ta 900,000.
Tunda dai. Eh.
Ka ga ai abun ya zama ba mutunci kenan gaba ɗaya daga kowane ɓangare.
To ni ba san ina gani furar daga London ake kawo ta.
To
Eh.
gaskiya dai wannan kenan.
Na'am.
Sai maganan addini. Kaga addinin Musulunci ya tanada mana hanyoyin da za mu bi wajen neman aure.
Na'am.
Yana da kyau in ka ga mace ta yi maka ba, bai kamata ma kai tsaye kawai ka tunkare ta da batun da kake magana a kai ba, da abin da ke zuciyarka ba. Tsakani da Allah zai fi kyautuwa in ma a hanya kuka haɗu, zai fi kyautuwa ka bi ta misali ko a baya a baya ka tabbatar da gidansu, sannan a bi ta hanyar magabatanta kafin a kai ga wannan.
Mm. Na'am.
Idan an baka izini neman aurenta, to ka ga daga nan ka san ka biyo hanyar da ta dace.
Na'am. To amma
Kuma matuƙa an bi wannan hanyar, ni a ganina fa gaskiya ba yanda za a yi kuma a ce an samu waccan ɓarakar, wannan ɓarakar da ake magana.
ba gani yanzu akwai wayewa idan har mutum ya irin wannan abun masu yarinya ta ce ya raina ta ne, ya zai je fara neman izini kamar yana abin nan ɗinta ne. Tunda yanzu yaran suna kallon wayewa suka sa gaba, ba bibiyan hanyoyin shari'a ko tsarin da al'ada ta shirya ma
To gaskiya ne.
To kaga, to ai kaga barin duk in ko aka duk abin da aka ce an bar tafarkin addini ko, to ai dole za a shiga wahala dama gaskiya.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya.
A wani Rabi Garo, bari mu waiwaye ka.
Amin amin.
Na'am.
Tashin tashina kan batun soyayya a waɗansu lokutan, batun amma ya auren daga baya sai ka ji miji yana cewa tun da na rabu da ke yanzu ai cokulan ma da kika kwasa da plate plate na ni na siyo su lokacin da muke zamantakewa aure. Ire-iren wayannan abubuwa kafin ai aure a cewa dan wani abu ya shigo a tsakankanin zamantakewa kawai sai ga mutum ya rufe ido ya ta cewa kaza, ya ta cewa kaza. To wai shin me ke sabbaba irin wannan? Dama ba soyayyen gaskiya ba ne aka gina tun farko, ko akwai yanda ya kamata iyaye su kalli duk mutumin da ya zo ma neman ɗiyarsu domin gudun afkawa cikin irin wannan tashi tashina da ake fama da shi yawancin lokuta a cikin gidajen auratayya?
So da farko dai assalamu alaikum warahmatullah. So ina kowa da kowa fatan alkhairi.
Alaikum salam. Sai masha Allah.
So kamar maganan da ka yi, mu je daga na farkon ma, ita soyayya kafin auren.
Ah. Ah.
So gaskiya akwai babban ƙalubale wanda ke gaban iyaye. Saboda iyaye suna da muhimmiyar gudunmawa da suke badawa wurin irin shiga taɓarɓarewar irin wannan abubuwan. Saboda abin da ya sa na faɗa haka, kaga daga lokacin da saurayi ya zo wurin mace, daga lokacin da ya zo a ina tunanin ya ganta ne sai da ta girma. Haka ne ko ba haka ba ne?
Bayan iyaye sun gama hidima da ita.
Yawwa, iyaye sun riga sun gama hidima da ita.
Na'am. Mm.
To a wannan lokacin sai ya zama da cewa shi ya gani yana so.
Na'am.
To ka gani kana so, me ya kamata kai? Abin da ƙalubalen da ke gaban iyaye na farko shine daga lokacin da Allah ya azurta ka da ɗiya mace har ya zama da cewa ta girma ta kai munzalin da wani zai iya zuwa ya neme ta. To tun daga wani lokacin za ka fara taka mata birki akan wasu abubuwa. Wance eh, kin ga yanzu kin kai lokacin da ya zama cewa ta iya wa saurayi zuwa wurinki. To kar ki saki wani saurayi ya baki abu ki karɓa. Shine doka na farko da zaka fara kafa wa yarinyar ka, tunda ai Allah bai hana ka ba har ta girma ko?
Na'am.
To kawai har gwara ku lallaba ku ta tafiya haka.
Mm.
Ko ba ka ba ne? Kuma ai wannan duk bai halasta ba Alhaji.
Dan irin hisan da ake bawa kenan an zo taɗi. Na'am.
Duk wannan bai halasta ba.
Mm.
Shi dan kawo mutum alkhairi ba wani abu ba ne, ka gane ko? Amma maganan ka ɗauki wani abu ka ba da. Ka ɗauki wani abu ka ba da.
Dan ka je taɗi.
Ka gane, duk wannan bai halasta ba.
Mm.
Dan tsakanin da Allah ni kaina ka gan nan ina ɗaya daga cikin abin da ƙannena duk sai na ja musu kar ku saki, kuma na jawo iyayenku ne, saboda ai ya zama ka san irin wannan koda ka ɗau mata koda ka yi tsakaninka da yaran, to ya zama cewa su ma mata sun ba ka haɗa kai da su, saboda suna da gagarumin gudunmawa da za su ba da a wannan lamarin.
Mm. Sun ba da gudunmawa. Na'am.
To irin wannan ya zama na cewa sai yake kawo taɓarɓarewa abubuwa. Na zo yarinya ta ta girma kawai na sake ta saka ka ba kwaɓa ba komai. To kaga daga lokacin da saurayi ya zo irin wannan zai ta mata hidima, zai ta mata hidima, ana kawowa ana karɓa, ana kawowa ana karɓa, sai ya zama da cewa kuma ka zo an zo abun bai yiwu ba, ya zo yana to kaga yawwa.
Da ƙarshe an gano akwai wani abin da dole auren nan ba za a iya yi. Na'am.
Kuma wani zubin ko ba wai ana gano hakan ba ne, wallahi kwaɗayi ne ga iyaye. Saboda ta iya yiwuwa wani ma an riga mai alƙawarin kuma kai ga wannan ka zo kai mai badawa ne kuma an karɓe ka. To irin wannan abubuwan idan ta kai M ɗin da dole za a iya cewa za a iya samun matsala idan ba a yi da wanda aka yi alƙawarin ba. To sai ga shi wannan wanda ya kashe kuɗin an ce ya haƙuri. To shi sa tun lokacin da daga lokacin da Allah ya baka ɗiya mace har ta girma ta kai munzalin da saurayi zai iya fita wurin ta, zai iya zuwa wurin ta ta fito. To tun daga wani lokacin gaba ya kamata ka fara ja masu kunne. Kana jawo iyaye mata kunne kuma kana jawo yarinya kunne. Kar ki yadda wani saurayi ya ɗauko abu ya baki. Ni ban Allah bai hana na baki ba. Daidai gwargwado ina baki. To irin wannan yana kawo sauƙi. Ko da za a zo da takardar ba za a zo da ita doguwa ba. Eh, to ai magana gaskiya ne.
To lissafin barin ba zai yawa ba.
Eh, lissafin ba zai yawa ba saboda ai kaga mun in baka manta mun faɗa ai mun ce akwai ɗan ihsani tsakaninka da abin nan.
Na'am. Mm. Na'am.
Ɗan ihsani wannan shi sai kamar wani gagarumin abu ya zo ko sauka ko wani ɗan babban al'amari dai haka.
Na'am.
To kaga irin wannan dama da wacce kabar in sai da ko da yaushe a ce in ya zo zai ba da, ko yaushe in ya zo ya ce zai ba da. Kaga ɗan wannan bai taka kara karya ba. Ko da ya zo ya ce zai yi gori, in ma a misali zai yi gorin kai tsaye abin aka auna shi a ma'auni za a ce to wannan ai ba wani abu ba ne mai wanda ya taka kara karya. Amma ya zama da cewa an zo ana wa iyaye lissafin da ko da sadakin yarinya ba zai fita daga wannan yanayin ba, kaga ai tsakanin da Allah akwai sakaki a ciki. Wanda dole iyaye ya kamata su shiga cikin hayyacinsu, mu cire kwaɗayi a ranmu. Abin da ya kawo mu kawai mu yi shi.
To kana kallon abin kamar da tunda yanzu kusan rayuwar ta riga ta zama wani iri, ana kallon akwai zamani da kilan Yanzu katin waya da sauran abubuwa irin wayannan abubuwan da saurayi ya yi bushe iska ya ce bari in tura ma yarinya dan katin waya ta dan kira dangi ko ƴan uwa da abokan arziki. Duk irin wayannan abubuwan za a yi sa su a cikin jinsin hana mace ta karɓa a hannun saurayi, duk da shi aniyan yi da kansa ya ce gashi ya bayar a matsayin ihsanin zance na soyayya da sauran abubuwa irin haka.
Ka san da yawa ko mukan baro shiri tun rani ne.
Na'am.
Daga lokacin da saurayi ya sai katin waya, kati kaga dai kati ba wani abu ne, Allah na tuba astaghfirullah, ya fara siyan wa yarinyan ka kati.
Na'am.
To tun daga wannan lokacin ya kamata hankalinka ya tashi kai ubanta. Saboda su mata suna da rauni. In dai zan baki zaki karɓa. To irin wannan lissafin yana nan yana rubuce a cikin takarda.
Na'am.
To kaga sai ya zama da cewa kawai ɗaukan matakin ma kar a baki ki ansa. Kar a baki ki ansa, kar in ji kar in gani. To in ka tsaya tsayin daka a gidanka sai ga irin wannan al'amuran ka samu sauƙi a cikinsu. Amma daga lokacin da ya zama da cewa a kawo kati a karɓa, a ɗan je jambaki hoda waya da sauransu ana siyowa, in ka gani baka taka birki, tsakanin da Allah akwai fitina, babban fitina. Idan ba a zo an kawo ma doguwar takarda a ɓata ma yarinya. Saboda ai duk in zaka karɓa ɗin nan to akwai rauni da zai dinga shiga ciki. Wani kuma zai zo ma ba da fuskan ma tsakaninsa da Allah auren yake so ya ba. To irin wannan al'amurorin su ne suke bi su jagule su jagule. Kaga in saurayi bai zo ba daga lokacin da ga ya dan fara so in saurayi ba tsakanin shi da Allah ba ne, kai a matsayin ka na uba ai zaka sani. Kuma daga lokacin da ka gani raba shi da yarinyan ya fi komai sauƙi. Amma idan ya zama da cewa tana jin garɗin abubuwan da yake ba tana karɓa, to ko da ka zo ka kawo mata wani a misali shi din abun bai yiwu ba, ka zo ka ce to ka bata dama ta canza wani, sai ta canza wani kuma wanda bai mata irin wani abubuwan, kaga fitina ta zo. To kawai mu cire kwaɗayi, mu cire kwaɗayi, dan da yawa wasu iyayen ma samarin suke ba 'ya'yan wallahi a kai musu kuma su karɓa. To kaga ina aka je?
A ce a miƙa ma mama a cinye.
Tuntuni kina ƙarama baki kawo na karɓa ba, wai sai da kika girma ina gab da lokacin da zan aure da ke, wai sannan wani abu ɗan ƙaramin abu ya ruɗe ni.
Na'am.
Shekara nawa ne? Daga lokacin da yarinyar ka ta taso tana tasowa tana tasowa tana tasowa ta yi wuta a misali tana shekara 16 15, duk kai kake ɗaukar ɗawainiyarta. Inda an je inda gabaki ɗaya saurayi zai shiga inda zai dinga ɗan ba da gudunmuwar shi, a ce tana shekara 17 18. To shekara 17 18 duk abin a dai fatan ka dai a yanda kake so a rai. Daga lokacin da aka ce an je shekara 17 18 ɗin, ai kai burin ka aurar da ita. To shekara ɗaya ne fa kawai tuntuni baka bani wani abu ba, sai a shekara ɗaya zaka zo ka kuma in tsaya ina kallon ka. Wannan tsakanin da Allah dole iyaye sai sun shiga taitayin su. Kuma kaga a kai ga auren ma, a kai ga auren dole iyaye sai sun shiga taitayin su. Yana da kyau ka san waye zaka ba yarinya. Tun daga wannan lokacin waye ya zo wurina yana neman ƴata ma tukunna. Kaga to wani hanya zaka bi ka cire nagari, ka cire bara gurba a wurin ƴaƴanka, duk ka san hanyoyin da zaka bi. Ko ba haka ba ne? In dai kai tsayayyen uba ne. Lokacin da kaga yarinyarka tana fita tana fita, kana kallo, ai dole kana monitor me yake faruwa. Kana monitor me ke faruwa, kana kallon ta wanda bai dace ba tun kafin abin ya nisa ka taka birki. Saboda akwai mutumin da za a gan shi a riga, ko ba ka ba ne?
Mutum ne.
Mutum ne a riga. To don gujewa faɗa irin wannan mutum ya zo ya aure ka ji ana cewa ai cokulan ni na siya da wayewa da sauransu. Duka ka bi hanyoyi da ya dace. In ka bi hanyoyi da ya dace, in Allah da irin wannan abubuwan ba za su ringa faruwa ba. Saboda idan ka kalli irin wannan yana faruwa ne sakamakon wallahi duka ɗaya ne. Ina da yarinya ta girma tana buƙatar aure, kuma ban da wani hali sosai wanda zan mata gagarumin gudunmawa. To me ya kamata in yi? Sai in yi daidai gwargwado iyaka iyawata. Haka ne ko ba ka ba ne? Sai in yi daidai gwargwado iya abin da Allah ya hore min. Zan kira ka saurayi in ce ma wani kana neman yarinya ta, to magana ta domin Allah ni nan ba gidan ƙarya ba ne. Kuma nan har ga Allah ba wai ina da hali ba ne yanda zan yi yanda kake so.
Na'am.
Daidai gwargwado zan yi. In kaga ka shirya kana da buƙata ai auren nan ai auren nan, amma daidai abin da Allah ya hore min shi zan kawo. To daga lokacin da kai wa saurayi wannan bayanin, kuma shi kanshi ka nuna tausaya mai a gagarumin hidimar da ke gaban shi, to wallahi ba zai taɓa cin mutunci aka ba. In ma ya ci mutuncin yarka duniya ya ta zage shi. To kai dama me kake buƙata? Kai kana bukatan ayi yau ya zama da cewa ka kamanta iya daidai gwargwado yanda wasu ne za su zo suna yaban ka ba kai ka yaba kanka ba. To shi sa ake son daga lokacin da aka ce an zo neman yarinyar ka, ka duba wane ne. In har ƙarfin ka bai kai na kamata gagarumar hidima ba, sai ka ce to saurayin nan ku fahimci juna da shi, wani eh Ina son zan aura ma da yarinyar nan, an kai lokacin da tunda na ga soyayya ku ta yi nisa.
Na'am.
Amma tsakani da Allah ni ba mai hali ba ne. Ba hali gare ni ba, daidai rufin asirin Ubangiji ina da abin da nake ci da iyali na dan musu duk wasu abubuwa, abin da Allah ya hore zan kawo ma, kai ma abin da Allah ya hore kar ka matsawa kanka. Kar ka ce sai ka kama gida kaza, sai ka kama kaza, a'a, abin da daidai gwargwado abin da Allah ya hore ma je ka kawo. To shi saurayi a wannan lokacin yanayin yanda ya an tosaya mai, wallahi tallahi ko shi ne butulu bai sai ya zo ya kalli wannan sirkin nasa ba ya fara zage shi.
Amma Alhaji Rabi, wasu masu sharhi da kuma lura da yadda abubuwan ke kai kawo a cikin gidajen iyali suna kallon ai sauƙaƙa ma abubuwan hidindimun aure, musamman kan batun su sadaki da sauransu, yana ɗaya ma daga cikin abin da ke taɓarɓara ma zamantakewar auren, ya sa mazan ba sa riƙe auren da kimar da ya kamata, suke sakaci na tunda ya kallon ai tunda ɗari za ta iya kawo mace gida, bari kawai yana irin ɗari ɗari suna nan da yawa ƙasa, bari ya ta koransu yana kawo su yana ajiye shi ma ta ɓata mai da gobe ya ƙara sallaman ta.
Mm. Mm. Mm.
Ba gani arhan abin kan jawo zai iya haifar da irin wannan matsalolin.
To araha bai kawo taɓarɓarewan, araha bai kawo sakin aure.
To.
Dalilin da yasa haka, idan muka kalli iyayenmu gabaki za ga ai ba su ma san matan ba ake ɗaurawa. Kuma an tashi kawowa bai wuce a kawo ƴar ƙwallo da wacece da waye da sauransu. Kuma haka muka taso muka ga iyayenmu, mun zo mun girma muka gansu kuma har yanzu suna tare da junansu.
Mm.
Taɓarɓarewar tarbiyya ne wannan shi kuma. Idan ya zama da cewa ni ina da yaro namiji ban ba shi kyakkyawan kulawa irin wadda na samu a wurin iyayena ba, to kaga dole shi ma zai zama bat. Amma in na ba shi kulawa, in na ba shi kulawa daidai gwargwado, to babu yanda za a yi ya je wani ya sauƙaƙa mai kuma ya zo ya zage shi.
Mm. Na'am.
To rashin dai taɓarɓarewar tarbiyya, wannan taɓarɓarewar tarbiyya tana gada gagarumin gudunmawa wurin lalacewa aure, amma ba wai sauƙi yake kawo lalacewa aure ba. Saboda ni na taso gidanmu na ga tun ana sadaki ₦2,000, kuma har yau ba da aka taɓa kora ka ce je ki gidanku.
Mm.
To in ka ba da daidai gwargwado naka, ka ba da daidai gwargwadon tarbiyya, saurayi ne namiji ne ba shi tarbiyya, mace ce ba ta tarbiyya, to irin wannan ƙalubalen yana ana samun sauƙi a ciki. Ni na ba da tarbiyya, kai ka ba da tarbiyya, ka ba da tarbiyya, wannan ya ba da tarbiyya, wannan ya ba da tarbiyya, duniya ta gyara Alaji.
Na'am.
To amma in dai ya zama na cewa wannan zai ba da, wannan ba zai ba da ba, kuma zan ga nashi in ba da gudunmawa, ai an ci gaba da tafiya a taɓarɓarewa kenan.
Na'am.
To wannan shine kawai yake lalata aure, amma ba tsawwalawa ba.
Na'am. Allah shi kyauta. Bari mu shi Alhaji Idris kafin je ga masu kallon mu da sauraron mu. Wato batutuwan da shi Alhaji Rabiu yake yi cewa sanya idanu da kuma kawar da kai akan wasu abubuwa na hannun namiji yana iya taimakawa wajen kankaro da mutunci da kuma samar da wasu lokutan za ga an waye gari iyaye suna cikin yanayi ne na babu. Da kuma ga zaton mutum ai ba za ka yi zaton cewa dan manemin yakka ya zo ya maka ihsani gobe zai iya tasowa ya ce a dawo da kuɗin da shi. Kuma ciki da an taɓa samun dama ɗan takarar shugaban ƙasa, ɗan takarar siyasa ce zai famfam fara. To yanzu shi wannan fara ya zaiwa yana kawa, amma ga abubuwan da ya zo yi wa kana a tsakankani. Ban san wani shawara za ka bai wa iyaye a wannan gaba ba. Domin idan har za a waye gari shi karan kanshi ya riƙe mutuncin shi, wato shi manemin da su karan kansu, ta yaya kamata a ce an tafi da daidaiton don a ga cewa an samu daidaito ba tare da irin waɗannan abubuwa sun shiga tsakankani? Ko da rabon ya zo dole ne sai an yi rabon. Ana kallon lokaci ba ya kai da kila mun gano akwai wasu ɗabi'u da halayya da ke tattare da yaron nan ko yarinyar nan, auren nan ba zai fa iya yiwuwa ba. Ya kamata su mai da hankalinsu don ganin ba a shiga cikin irin wannan yanayin an yi rabuwa baran baran haka ba.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ai wannan al'amari duka abu ɗaya yake ai.
Na'am.
A matuƙar shi wato mai Bahaushe yake cewa ne, to ni Hausa ce dai.
A to aka na ba mun maka uzuri.
Akwai da hannun da za a baka ka karɓa, to wataran abin da kana kallon gaskiya ƙiri-ƙiri ma ba lallai ka iya aiwatar da ita ba.
Mm. Na'am.
Gaskiya.
Gaskiya aka duk iyayen da suka yi sakaci aka ce surukinsu zai riƙa musu kyauta anyhow, zai riƙa ba su kyauta haka.
Mm.
To gaskiya kamar binciken da kake magana na shi ɗabi daga ina yake da sauransu, ɗabi bincike dai da aure da addini ya tanadar mana, gaskiya zai yi wahala. Saboda wannan abin duniyan zai kamar yadda ɗan uwana ya faɗa na maganan kwaɗayi.
To wannan abin zai haifar da binciken ma da ya kamata a yi ba lallai su yi shi ba. Sai bayan an yi auren kuma sannan a zo ana da an sani. Wanda kuma wannan matsalar da ake magana a kanta duk ita take jawo wannan abun. A gaskiya ba a ce ka a yi ihsani ba, amma akwai kyautan da kai da gani ka san akwai wata manufar.
To.
Sannan a cikin al'umma akwai wanda zai zo da irin wannan yadda ya nuna abin duniya kawai. Su iyaye musamman yanzu mutane da gaskiya yawanci, ban ce duka ba, akwai nagari. Yawancin iyaye gaskiya abin duniya yana rufe musu ido gaskiya.
To wannan abun to ɓacin rai nake jin haka ko a'a, menene yake Kamar mutum ya zo ya ce to tunda yanzu an wannan kawai tattaro abubuwa na lissafi kala kala.
Kamar me kenan? Eh, To kaga duk na farko duk wanda ya yi wannan ma gaskiya ba shi ma da cikakkiyar tarbiyya gaskiya.
Wannan ɓacin rai ne ko a'a?
Domin dai har dan Allah ya yi abin dama, tunda shi aure ai nufi ne na Allah misali. Idan Allah bai yi matar shi bace, duk iya san da suke yi da iyayen da shi da su junansu misali, idan Allah bai kaddara cewa matar shi bace ba yadda za a auren nan a yi shi. Yawwa, sannan maganan cewa sai an biya shi ɗin nan shi ma abun dubawa ne gaskiya, ba lallai a ce yana da cikakken tarbiyya ba da sauransu. Dama can tun da kaga hakan to ba dan Allah ya ba. Sannan kuma bugu da ƙari kila ta ɓangaren iyayen ne su ma suka bujiro da wani abun wanda bai dace ba.
Da ya ji haushi.
Tunda duka ɓangaren ya ji haushi haka aka kai ga hakan.
To Allah shi kyauta. Mai sauraro da yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren namu kamar yadda na ce muna tare da Alhaji Idris Sani Rogo, shugaban kamfanin sama da shi Habal Enterprises da ke nan cikin garin Kaduna. Sannan gefe na guda kuma ina tare da Alhaji Rabiu Garo, mai rediyo da rikoda da ke kasuwar Kawo a nan cikin garin Kaduna. Mai sauraro, za ka iya tura mana saƙonka rubutacce a kan lambar waya ta 08034891544, 08034891544, yayin da waya ala bayar da shawara ko kuma bayar da wani sabon maudu'i da za a tattauna kan shi akan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar iyali. Bari mu wai masu kallon mu da sauraron mu kafin mu ƙara dawa cikin zauren namu a wannan lokaci. Maman wato Khalil M Sani da ke gundumar Gasa ya ce Madawaki barka da wannan lokaci. Ina muku jinjina da fatan da kai da baki bisa ga wannan faɗaka da kuke mamu, Allah ya saka muku da alkhairinsa. To amin su amin Khalil M Sani da ke Gasa. Maman Khadija da ke a birnin Saudiya, ke ma muna miki fatan alkhairi da fatan kina na lafiya, kuma muna addu'a Allah shi ƙara haƙurin rashin wancan ƙani naki. Muhammad Kabir ya ce masha Allah, assalamu alaikum, gaisuwa da fatan alkhairi, ina ma baki barka da zuwa da fatan za ta tashi lafiya. Madawaki jinjina ga wannan makaranta tamu mai albarka. Bilkisu da ke ɗan mani a nan cikin garin Kaduna ita ma ta ce tana ma wannan zaure da kuma jaruman wato al'umman wannan zaure fatan alkhairi. Wannan mai sa ƙwaƙwalwa take salamu alaikum yaya ma da kai da bakin zaure, ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya saka muku da alkhairinsa bisa faɗakar da kuke mun da kuke mana, amin summa amina. Na Khadija na Shema'u Bintu Shahid da ke Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Na Shema'u sai mu ce mune miki kema godiya da kuma fatan alkhairi. Aisha Maman Safuwa da ke Askwalaye a nan cikin garin Kaduna, kema mun ga saƙonki, mune miki fatan alkhairi ga mana kika ce kina ma malaman zaure fatan alkhairi. Wannan mai sako kuwa cewa yake salam shirin Mai Gida barka da rana, jina da fatan alkhairi a gare ku. Babu shakka irin wa'annan ɗabi'u ne abin damuwa. Muna fata Allah ya sa mu ƙarfin zuciyoyinmu gaba ɗaya. To amin summa amin. Wannan mai shiga ko cewa ke salam, sunana Nafisa da ke Rigasa a nan cikin garin Kaduna, ne muku fatan alkhairi. Wannan mai wasiƙa ko cewa take salam Usman Shehu Shagari, barkanku da rana. Kamata ya yi iyaye su tsaya tsayin daka wajen tarbiyya da nuna musu abin da ya kamata su yi, bai ba sai komai ya lalace ba.
Ya kamata a ɗauki nauyin 'ya'ya ne da kuma ɗaukar matakin sanya ido akan abubuwansu don gudun afkawa irin wancan al'amari. Maryam Maman Faiza da ke Ɗanmani a nan cikin garin Kaduna ta ce da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya Maryam Maman Faiza da ke hayin Ɗanmani. Wannan mai sako ko ke salam. Assalamu alaikum, na muku barka da rana. Ina ma iyaye ne ya kamata su kula da irin waɗannan waɗanda za su zo neman auren 'ya'yansu. Kar ma yake ta fita waje zance, shi ya shigo kuma kar a yi ma su wuce minti 30 suna taɗi. Yayi kuma ba koyaushe ba ka sa musu wato ido da kuma to rubutun ne gaba ɗaya ya rikirkice. To sai mu ce ya ce Allah ya ƙara albarka. To muna godiya ƙwarai da gaske Muhammad da ke NDC, Aisha Muhammad da ke NDC a nan cikin garin Kaduna. Mune miki fata alkhairi ke ma kamar da kika cikin ma bakin mu na zai fata alkhairi. Salam, suna na Jamila daga Gadar Gayan. Ina muku jinjina da fata alkhairi. To muna godiya Jamila da ke Gadar Gayan. Wannan shirin ke cewa mai gida barka da rana. To Usman, kai da bakin zaure na muku fatan alkhairi. Allah ya sa a gyara irin wannan ɗabi'u. Daga Hajiya Aisha da ke Jabi Road a nan cikin garin Kaduna. Hajiya Aisha da ke Jabi Road, ki ba mun ga saƙon ki ne miki fatan. Salam, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Maman Afinan. Ma Afinan, ke ba ne miki jinjina da fatan alkhairi. Wannan mai sako cewa ke salam shirin mai gida barka da rana. Fata alkhairi da kuma jinjina a gare ku. To wannan sarki idan ya auri yaya kenan. Wannan izina ne ga iyaye. Allah ma ya cece ku da ba ku ɗaura auren ba tukunna, da kilan takaicin ya fi girman ya fi haka yawa. Duka dai ɓangarori biyun kuma a ƙoƙari a gyara. Muna fatan Allah ya datar da mu da duban alkhairi. Kuma ka in tashi sai in ce ku yi ma wato iyayen miji kira, uwan miji kira da ta rinka da su rinka jin tsoron Allah su daina musguna ma surukansu. Don waɗansu lokutan da akwai irin waɗannan matsaloli za ga tashin tashina idan mace ta auri namiji musamman wanda suka fi iyayen macen ƙarfin arziki. Fatan za ku tashi lafiya. Hadiza da ke Barakallahu da ke nan cikin garin Kaduna. Rubutun duka an dai daddaure an karanta shi zuwa ƙarshe. Kafin bar nan wurin, wannan batu ne da kilan wannan ba sai mun bar shi ya kai wani mako mai zuwa ba.
Eh, gaskiya ne.
Saboda kila mahimmancin batun wannan al'amari.
Yana da muhimmanci. A gaban ma yana da muhimmanci gaskiya.
Na san ka fahimci abin take nufi. Bari in
Uwan miji.
Kuma ƙorafin wai kila ma idan an fi yadda aka auro arziki. Wasu lokutan za ga ana samun irin waɗannan abubuwa. Mutum ya ga shi kilan masu arziki ne sai a duba gidan masu ɗan ƙarfin sukuni.
Wanda ba su ɗan
A auro ta. To dalilin wani abubuwa sai ga ana ta samun koko dai a yanda dai suke ce ma uwan miji ta zama kafuna da daga. Ba san me za ka ce ma iyayen miji a irin wannan gaban ba.
To ai abin da yawa abin da mutane ba sa gane ko ita kanta uwan mijin ma tukuna. Ai ta manta da ita kanta Allah zai iya jarabtar ta ta haka kenan. Ai in kin ba da ba za ki za a karɓa. In dai ana haihuwa. Kina badawa ne kima kina ansa. To idan ya zama da cewa yanayin yadda ke azabtar da yarinyar mutane kuma ke ma azabtar da zaki ya zaki ji. Ka fahimta ko?
Na'am.
So babban al'amarin shine kamar yadda aka ce a su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Kuma maza dole muna da gagarumin gudunmawa da za mu dinga ba da wallahi.
A cikin batun.
Wallahi kaga in har maza ba su ɗauko lamarin aure sun riƙe shi a hannunsa sun rungume shi ba ko, to tsakani da Allah duk irin wannan matsalolin an dinga samun matsala kenan. Ai hajiya da kake ji ana hajiya, Alhaji ya bata yi.
To ta zama hajiya.
Ai Alhaji ya bata ta zama hajiya. Ai a misali yanzu kai ne lamarin fa abin da kai ya kamata kai.
Na'am.
Ka ce ka bawa matanka komai, aje wurin hajiya, aje wurin hajiya ko aje wurin wanci.
Na'am.
Ai kaga an samu matsala ai. To wannan gabar Gagarumar gudunmawa ce wadda iyayen miji suke taka.
Na'am.
Saboda idan ka duba mafi yawanci matsalolin da ake samu, uwan miji, ana uwan miji, uwan miji, ai ba uban mijin ake cewa shi ke da matsalan ba.
Oh, na'am.
Uwar mijin ce ai ko?
Na'am, na'am.
To me yasa uwar mijin ta samu wannan power? Ai uban ya bari.
Ba gani akwai rigimammu da su riga kan ya farga ta riga ta shige gaban shi ya zama.
Mu je, kin fi ƙarfin yarinyar da aka aure ko?
Mm.
To ni kin fi ƙarfi na?
Tunda shi ne mai gidan.
Ni ne mai gidan fa.
Na'am.
Shine na gaya ma gagarumar gudunmawa maza dole sai al'amuran yaran mu sun dawo jikinmu, mu da kake ganin mu. In dai ya zama na cewa mata komai za mu bawa, komai mata za mu wato za a ci gaba da tafiya a gurɓace. Ai wannan damar ita kanta uwar mijin ta samu take abin da take so.
Mm.
Amma namiji in ka zama namiji a gidanka, wallahi tallahi sai ita da kanta za ta zo ta rungumi yarinya ta san ai uwa, kuma ka tabbatar da cewa kana nuna mata ga abin da Allah bai san kaza, in kina kaza ki tabbatar da cewa lallai akwai bara mutuwa, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm.
To irin wannan yana ba da gagarumin gudunmawa sai ga an zauna lafiya. Amma daga lokacin da ya zama da cewa ni na bar matana ita ce komai, ita ce komai a game da auren yarinya, mace fa ita za ta kawo wai namiji, wai yanzu matan mu wai ke kawo yara fa samari wai wurin mu wai a matsayin wai an zo neman izini ba.
Na'am.
Saboda Allah wannan taɓarɓarewar ina za a je a irin wannan rayuwar Alaji?
To ai ana ganin zamani ne ya warwaro ya zo da haka.
To zamani ai abin da za a duba mu haka ma ga ana yi. Shi fa wancan fa lamarin ba shine fa mai ɗoriya akan namu.
Mm.
Tunda wancan ai gaskiya da gaskiya ce.
Mm.
To mu kuma yanzu mun sa ƙarya ne kawai da irin kawai san duniya. Shi ne yasa abubuwa suke taɓarɓarewa Alaji. Amma dole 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 namiji ka tsaya tsaye a gidanka wallahi. In ka tsaya tsaye a gidanka bayan da zama ta za ta wulaƙanta yarinyar da aka auro ma. Kuma ka sani cewa yarinyar nan kamar yadda aka auro ta haka kai ma fa za ka ba da aures.
Na'am.
Ya za ka ji a daidai lokacin da kake wulaƙanta ƴan wani? Ya za ka ji a daidai lokacin da matarka take wulaƙanta ƴan wata ƴan wani? Ya za ka jin kai ake wulaƙantawa? Kuma duk wanda ya kasance yana da shi zai iya rasawa wata, saboda ai Allah ke ba da, Allah kuma ke hanawa.
Na'am.
To kaga an muna irin wannan lamarin, muna irin wannan nazarin, sai ga duk irin wannan matsalolin an samu sauƙi a ciki.
Na'am.
A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ki sani kamar yadda kika auras wasu suka baki, ke ma za ki ba wasu.
Allah shi kiyaye. Wannan batu naka ya tuno min da wata ita ma irin uwan miji ne za a ce.
Mm.
Suna zaune lahiya lahiya da ɗanta da ƴar da matarsa kenan. Ita ma za a kira ta da ƴarta ɗin kenan.
Mm.
Tunda ma mijinta ɗanta ya auro ta zama ƴarta. Kawai sai ta bushi iska ta ga to irin wancan cefane da ake yi ya za a ce kullum tana ɗan abin nan a cikin ɗakin ta ana jin soyayya na tashi. Da haka ranar da safe kawai ta ce mijinta tunda zai fita da yarinyar ne ya kai ta gidansu. Ha? In kai ta gidansu me dalili? Ta ce ai ta gaji da wannan abun. Ba zai yiwu ba ne kawai. Ta matsa ya ce to shikenan. Ya ɗauke ta ya kai ta gidansu. Washe gari yana can kawai ya dawo ya ga ɗaki ya ba komai. Ya aka ce ai na kwashe kayan na kai mata gidansu. Da haka ya saka rubuta takarda in ka tafi zan aika yara su ma su aika mata da shi. Takardar me takardar saki. To ire-iren waɗannan abubuwa ba sani ba ko yaran ne ba sa ma iyayen mijin ladabi da biyayya. Alhaji Idris, ko yaran ne ba sa ma iyayen mazan su ladabi da biyayya ko kuwa da wata ƙasa ne.
To Allah dai ya kyauta. Komai dai a kawai a sa ikhlasi.
Na'am.
A yi don Allah.
Na'am. Ya ya kamata a ce lokacin da magidanci ya tsinci kanshi a cikin irin wannan tsaka mai wuya yayi? Domin akwai abubuwa guda biyu a nan wurin. Haka mai yanzu wannan batun da na kawo cewa ta yi shi ba ma ta yi ba yana son matar shi. Tunda ba shi ya kore shi da kanta ba. Ita ne kawai ta ga kawai lokaci fa da za ta yi mata transfer na red card.
Mm.
Sakamakon rashin jituwa kenan.
A'a babu ɗaya kawai tana ganin mijin komai ya kwaso zai ce ga baƙar leda ta tafi ɗakin matar ɗanta. Kuma kilan kullum ana jin soyayya na tashi ko a'a tana ɗaura wani zani wanda tana ganin bai kamata a ce ana siyo mata irin shi ba. Shi yasa kawai ta bushe ta ce to ita daga ranar lalle a maida ta gidansu auren ma ya ƙare tunda kaman mijin ita yake kallo. Ba sauran.
Bai kallon uwan.
Wato ita ma uwar mijin ita ce ke cewa za ta tafi kenan?
A'a.
Ita maman mijin ne.
Ita maman mijin ne da ta ga ana wannan abun.
Ana ma ƴar yarinyar kullum abinci ba yanke a ɗakin ta ana ɗan soyan kaji ana ɗan ta ce to ita fa ya ishe ta wannan abin da yake. Da alama dai kalan kar ta cinye ma ɗanta jarin Da yake da shi na yau da kullum ya kasa aje komai. Ta kore ta. Me ke janyo hatsini tsakanin matan ɗa da uwan miji a cikin gida?
To, al'amarin dai ya sha.
Sai sannu ba.
Allah shi kyauta.
To amin sun maye, bari mu je ga masu wasiƙunmu. Muhammad Ɗalibu Kajuru daga shafin Mai Gida Barka da Rana, WhatsApp kenan, ya ce jinjina da fatan alkhairi a gare ku, ina ma bakin mu na zaure fatan alkhairi. Alhaji Rabo Abdullahi Sarkin Sabon Layi da ke Kurmi Mashi a nan cikin garin Kaduna ya ce assalamu alaikum, ina tare da ku kuma muna jin daɗin wannan wato jan hankali da kuke mana. Muna yaba mu irin bayanin da ke fita daga bakin mu na zaure, Allah ya saka muku da alkhairi. To amin, muna godiya ƙwarai da gaske, Dattijo Sarki Sabon Layi da ke Kurmi Mashi Kaduna, Alhaji Rabo Abdullahi. Muhammad, Honorable Muhammad Idris Tumba da ke Rigasa Kaduna ya ce muna muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. A to Honorable Muhammad Idris Tumba, ni ban ma san kana cikin wannan zauren ba dan ban taɓa jin kayi ko tari ba sai yau. A to muna fatan daga yau za a ci gaba da yin motsi kamar yadda aka yi yau ɗin. Usaini Yusuf Abu Sajida da ke DIC Kakuri Kaduna, daga shafin Mai Gida Barka da Rana kenan, kai ma mun ga saƙonka, muna godiya ƙwarai da gaske. Abdulmuɗallib Haruna Kajuru da ke garin Kajuru, kai ma mun ga saƙonka, ya ce yana ma baƙi mu fatan alkhairi da kuma jinjina. Allah ya saka muku da alkhairi. Honorable Muhammad Idris Tumba ya ce a ƙara janyo hankalin iyaye akan yadda zamani yake tafiya a murɗe, musamman irin wannan lokuta. Allah ya shirya mana iyali. To amin, muna godiya ƙwarai da gaske Honorable Muhammad Idris Tumba. Mami Muhammad Kainuwa ta ce ina muku barka da ina bakin zaure barka da warhaka, Allah ya ƙara fasaha kenan, daga Kainuwa, sabuwar unguwar Ma'azu Kaduna. To Kainuwa sai mu ce mune muke fata alkhairi. Nasiru Salihu Rafi Adam ya rai da ke Rigasa Kaduna. Yanzu na gare ka kai ma da fatan alkhairi da kuma yaba ma. Honorable Balawan Wantu kwanar Cancangi a nan cikin garin Kaduna, kai ma muna maka fatan alkhairi kamar da ka ce kana ma bakinmu jinjina da fatan alkhairi, kana tare da su 100%. Wannan mai sako ta assalamu alaikum, sunana Yusuf Ishak daga Doka Plaza Kaduna. Da fatan za a tashi lafiya. Ni dai shawara ta shine duk abin da ka ga yarinyar ka ta shi ka mata, ya kamata iyaye su tuntuɓe ta su ji aka yi ta samu domin gudun matsala. Allah ya samu dace. To amin sun amin Ishak. Shi ko wannan mai sako cewa yake salam. Jamila da ke Gadar Gayan, a nan Gadar Gayan a nan cikin garin Kaduna. Ke ma mun ga saƙonki, yan mutan Gadar Gayan, muna miki fatan alkhairi. Yakubu Manci da ke ba da kowa nan cikin garin Kaduna ce salam, ina yaba wa ina baki barka da zuwa, mun ji daɗin bayanan ku, Allah ya saka muku da alkhairinsa. Sako daga Yakubu Manci da ke ba da kowa nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai sako ta ke salam, ina muku fatan alkhairi, sako daga maman Khalifa. Dan Allah yana so a kira ga iyayen miji mata waɗanda suke zaune gidan surukansu, suke ƙoƙarin kuma kashe auren matan 'ya'yansu. Don Allah a ja hankalinsu domin wannan ɗabi'a ta riga ta yi yawa a cikin gidajen iyali. A yanzu nan Alhaji Rabi'u ya gama jan hankali, amma bari in ƙara bashi wata dama kafin shiga ga masu wasiƙu na gaba. Batun dai uwan miji dai wai suna nan suna fata dagewa har yanzu suna ta garin kashe auren 'ya'yayensu a cikin gidajen aure.
Ka san mun yi magana ɗazu ai.
Na'am.
Kuma muka ce maza dole sai mun shiga taitayin mu.
Ka san ana samun wasu lokutan za ga yaran marayu ne kilan mai gidan ya riga ya rasu, an bar ita ce yanzu mai gidan. Kuma kusan dole kowa ya ji magana ta saboda 'ya'yanta ne suke a cikin gidan.
To don aka ji wannan gaba, kai yaron ina tarbiyyar da ka samu wurin mai gidan kan ya rasu? Ai ka san ita rayuwa ko? Mu je yau kaddara ma mai gidan ya rasu. Ai ni da aka bari ni ne babba, ni ne mai gida.
Na'am.
Tunda ai dole dole su ɗin ni zan ci gaba da kula da su, ni da aka bar musu.
Na'am.
Ko ba ka ba ne?
Tun daga sha girma kai an auro kuma amarya an kawo?
To kaga kulawan da aka baka ita ce za ka yi amfani da ita daidai lokacin da aka baka wannan kulawan.
Na'am.
Kai kuma kana jan hankalin iyayenka mata.
Na'am.
Ko ba ka ba ne? Su sani cewa ya mace ce, kuma su ma Allah zai iya ba su ya mace.
Na'am.
In ba a cutar da naki ba, a cutar da na ƙannuwanki.
Na'am.
To al'amarin gabaki ɗaya, ka gane ko? Dole ne mazan ta kowane ɓangare sai mun zama mu ne maza. Ka gani nan a gabar da nake, tsakani da Allah ba zan yadda ba, komai zan yadda a ce mahaifiya na ta yi ba. Da ta yi wani abu wanda bai abun nan ba, wanda ya na ga ani a tunani na ya kauce hanya, zan same ta cikin ladabi in ce, mama, kaza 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 da sauransu.
Na'am.
A yi haƙuri mama, bai kamata ba. Wannan yarinya ne kaza, yake ce kaza kaza, ka gane ko?
Mm.
To wannan abun yana da tasiri wurin mu janyo hankalin iyayen. Sai ga sun dawo cikin hayyacinsu, ko da wani shedan ne, ko da shedan ne yake so ya shiga tsakaninsu da yaran.
Na'am.
Kuma ina nan ina monitor menene yake shiga tsakanin, wani sako ita matana take aikawa zuwa mahaifiya. Ai dai yana faruwa, wani zubin za ga an samu matsala daga uwan ne, wani zubin kuma za ga matsalar tana zuwa daga matan ne. To kai a matsayinka na wanda aka bari mu je ma ba uban ko kuma da uban, kai uban ka dinga kallo me yake shiga tsakanin mahaifiya, me yake shiga tsakanin matana da matai ɗana.
Mm.
Kyakkyawan alaƙa, kyakkyawan mu'amala, eh to mu je duk yana tafiya ko? To in bana gidan kuma ya zama na cewa gida ne ko na gado ko nuwa da sauransu wanda dole dole sai an yi zaman tare. To ni a matsayina na mai hankali dole zan dinga lura wani irin saƙo ne yake shiga. Shin biyayyar da nake wa mahaifiyata, shin ita ma wannan yarinya tana kamanta daidai gwargwado? Ai kaga duk irin wannan akwai lura da zan dinga yi.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
Shi yasa yanzu nake ƙara jan hankali, wallahi mu dage kan tarbiyya. In ka ba yaro ɗaya tarbiyya, kamar in ka ba yara matasa tarbiyya, tun daga yaro kana ba shi tarbiyya, kana ba shi tarbiyya, zai taso ya zama matashi. Matasa daga lokacin aka ce yau al'umma tana cikin tarbiyya, to duk irin wannan ƙalubalen za ga an samu sauƙin su.
Mm. Na'am.
Amma rabin rashin ba da tarbiyyar nan shine muke abubuwa suke taɓarɓarewa. Yanzu na ba iyali na tarbiyya, na ba su daidai gwargwado, ƴaƴana zuri'ata na ba su tarbiyya.
Na'am.
Kaga lokacin da ya zama cewa zan shuɗe ni babu ni, ai wannan tarbiyyar da na ba su ita za ta musu rana a daidai lokacin da babu ni. To sai ya zama da cewa ni ban damu da al'amuran su ba, ruwa na kawai na bar al'amuran matan ne za su tarbiyyantar da su. To lokacin da ni kuma na shuɗe, kaga ba tarbiyya kenan. Dole haka za a yi ta tafiya ba tarbiyya.
Na'am.
Shi yasa ka ba da tarbiyya yana da kyau. Ba da tarbiyyan zai sa ka auro mace mai tarbiyya. Saboda ai kai ma ka taso ka ga an waccan an ba ta tarbiyya ne, kuma ka aure ta, kuma kai ma mai tarbiyya ne. Kaga dole ba wani sauran issues Alhaji, sai dai mu ci gaba da tarbiyyantarwa. To kuma kuna tarbiyyantarwa in Allah ya da koda abin nan da ake cewa zakka da ake samu. Ai ko da ake cewa ana samun zakka, ita matsala ana son ko a kashi 100 ya zama da cewa kashi 90 an ci ƙarfinta.
Mm.
To duk matsalar da ya zama da cewa a kashi 100 kashi 90 daidai gwargwado ana yi. Wallahi da muna ba tarbiyya daidai kashi 100 mu ba da kashi 90 ko irin yanayin da muke ciki wallahi ba za mu samu ba. Saboda ita tarbiyya ta ƙunshi komai ne a rayuwa.
Mm.
Duk inda aka ce yau ka taɓa nan ka taɓa nan, ita ce ginshiƙin tushen rayuwar ma gaba ki ɗaya. In sani lokacin da nake da rayuwa zan shuɗe wata ran babu ni. Kulawar da na ba iyalina su ne zai sa su ɗore, su ma su ci gaba da ba na ƙasa da su.
Na'am.
To amma idan na gaza na kasa ba da wannan, kaga an samu matsala kenan. Dole ne abubuwa su zo su taɓarɓare, lamari ya zo ya lalace, ya zama da cewa na rasa ta gane ma ta inda zan ɓullo al'amurorin. To dole dole iyaye maza mu shigo taitayin mu shiga hankalin mu jajirce akan ba da tarbiyya.
Mm.
Jajircewa abu kan ba da tarbiyya shine zai sa duk irin wannan abubuwan mu samu sauƙin su, kuma mu rungumi yaran mu a jiki. In muka rungumi yaran mu a jiki, yaran da kansu za su dinga zuwa suna faɗa mana wasu abubuwan da ke faruwa. Saboda a gurguje akwai wadda wallahi akwai wani ɗan misali zan ba da.
Na'am.
Wani ne muke tare da shi, sai yake gaya min nan kawai yarinyar shi ta dawo, wani ya bata compliment, irin ɗan katin nan da ake ba da.
Mm.
Sai yake gaya mu yake cewa suna tare, yana zaune gida, sai yarinyar shi tana zuwa, daga zuwanta sai ta bashi wannan compliment ɗin, ayi ga wani ya bani kati. To kaga a irin wannan tarbiyyar da ya ba yarinyar ne fa, saƙon da ke ciki, tarbiyyar da ya ba yarinyar shi yasa ana bata wannan katin, ita kuma ta zo ta gaya wa iyayenta.
Mm. Ta ga bari bari bari.
To kaga dole in muka jajirce akan wannan, muka jajirce akan tarbiyyar, to yaran da za su haifa su ma za su jajirce akan su ba su tarbiyya. Kuma mu jajirce akan nemo wa yaran mu 'ya'ya na gari.
Mm.
In har kaga yarinya tana da saurayi wanda ya zama cewa kai kamun ludayin ma a tun daga zuwan ka shi gidanka ka ga baka aminta ba, tun kafin abin ya nisa ka yi ƙoƙari ka raba su.
Mm.
Kuma ba wai ta ƙarfi ba, Ta jawo hankalin yarinyar.
Na'am.
Kar ya zama da cewa ana ka san yanzu yanzu ne sai a ƙungiyoyi su shigo, kana son kai auren dole. To sai ka ɗan jawo hankali, a ai abu ne mai sauƙi.
Eh. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Wance kaza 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 da sauransu, kin ga irin namijin da ya kamata kaza kaza, ai ni ma nagari ne, ga irin nagari ya kamata, ka gane?
Mm. Mm.
To irin wannan ɗan salon yakan sa yaran su shiga taitayin su.
Na'am.
Amma idan ya zama da cewa ka sa ƙarfi, to sai dai ka ji ƙungiyoyi ta ko ina.
Eh, dole dole.
Ai za ka yi auren dole. To kaga irin wannan abubuwan Allah dai ya sa mu dace baki ɗaya.
Eh, to Allah ya sa mu dace. Tunda lokaci ya fara hararar mu, da ƙarshe Alhaji Idris Sani Rogo, wani kira kake da shi ga ɓangarori biyun duka, iyaye da kuma 'ya'yayensu, musamman shi uba da kuma ita ministan cikin gida?
Na'am. To a gaskiya shi kamar da aka ce uwar miji, na farko gaskiya ɗan nata shi ma ai zai iya yiwuwa wannan abin da ake complain zai iya yiwuwa daga ɓangaren shi ne gaskiya.
Mm. To.
Eh, abin da ya sa na ce haka, kaga zai iya yiwuwa ko ƙila irin mazan nan ne waɗanda suke fifita matansu akan kowa, akan iyayensu ma.
Na'am, na'am.
Ƙila ta iya yiwuwa gida ɗaya suke zaune da mahaifiyar.
Mm.
Tana ganin waɗansu abubuwa suna giggilmawa waɗanda ya, waɗanda ya kamata a ce ita aka fi yi wa.
Ita shiru. Eh, in ƙunshi yauwa. Mm. In an zo da ƙunshi biyu na ce nata ɗaya ne, na amarya ɗaya ne.
Eh, eh, ai matsayin mahaifiya ma ai baya misaltuwa kawai.
Na'am. Mm.
Don maganan wai ka ce wai duk abin da ka yi wa iyalinka ita ma ai duk abin da ka yi mata wai sai ka yi ma iyalinka, wannan Allah ba zai tambaye ka akan wannan ba. Domin ita aka fi so ka fifita akan komai a rayuwarka. Don duk abin da ka yi ma mahaifiyarka ba ka biya ta ba wallahi.
Na'am.
Gaskiya ne.
So ta iya yiwuwa ka san zuciya, ta iya yiwuwa a zamantakewan akwai abubuwan da take gani waɗanda fa ita bata bai kama ita ya kamata a yi wa a matsayinta na mahaifiya, tunda akwai wasu kowa da irin halin shi.
Na'am.
Wata mai haƙuri ce ko da tana ganin abin da ranta baya ba ta jin daɗi za ta jure ta ci gaba da haƙuri.
Za ta jure.
Wata ko ma gaskiya ba haka ba ne.
Na'am.
So dole ne magidanta su ci la'akari da wannan.
Na'am.
In dai har Allah ya haɗa ya zama na zamantakewar tare ake yi, ana zaune guri ɗaya. So gaskiya ya kamata shi magidanci ya duba wannan al'amarin domin saɓawa da iyaye ba ƙaramin asara ba ce gaskiya.
Na'am. To Allah Ubangiji ya ba da.
Ko ya samu 'yar jaka.
Mm.
Ka san ya samu 'yar baƙar jaka kawai duk abin da ya siyo sai ya tura cikin jaka kawai ya da ya shiga da ya shiga da jakar dai kaga zai yi ɗakin shi, in ya je ɗakin shi ai ba san me ya siyo ba.
Eh, shiga gida ba tare da Na'am. Na'am. Mm.
To kaga wannan ma akwai ɗan hikima a ciki saboda kar ya dinga shiga da
Gaskiya.
Bari bari.
leda mai nauyi. Ka san ka shiga da leda tsirara an san me ke ciki.
Eh.
Amma in ka sa su a 'yar jaka dai an san dai kawai jakan nan komai zai iya kasance kayan aiki ne, menene menene.
Mm.
Ka gane? To kaga irin wannan shi ma wasu 'yan dabarbaru ne na kau da hankali.
Ai duk wannan duk misali ma ko da ba haka ba ma misali ai in dai har mutum yana tsaya yana kamanta yadda ya kamata in sha Allahu ba ni wannan ɓarakar bana tunanin za a same ta.
Adalci ba?
Sai dai akwai waɗanda Allah yake jarabta da iyaye waɗanda suke abun nan.
Kuma dole mu kanmu 'ya'yan ma. Kamar yadda ya magana mu kanmu 'ya'yan dole sai mun yi adalci wallahi.
Na'am.
Sosai kuwa.
Iyayenmu mu sani duk abin da muka musu ba mu faɗi ba. Duk abin da muka yi wa iyayen ba mu faɗi ba. To daidai gwargwado, yi daidai gwargwado ga iyayenka wannan yana sa akan samu sauƙi.
Mm.
Saboda su ma su fahimci ana musu Alaji.
Tunda in ta ga an yi mata, an yi wa wancan ba ta damu sosai kamar yadda ake.
Yauwa in na kashe wa mahaifiyana, ƙaddara zan kashe wa matana 100,000.
Mm. Mm.
To ya zamana cewa daidai gwargwado mahaifiyana ban fifita matana tafi mahaifiyana ba. Mahaifiyana ita ma in kashe mata 100,000 nan.
Na'am.
In so samu ne ma in kashe mata sama da haka. To wannan yana sa mata wallahi kaga duk wani fushin da suke da abubuwansu ya sa sun yi ƙasa.
Za su sauko.
Saboda ana kamanta musu.
Alhaji Rabi'u ana ɗaga mana jan kati. Lokacin mu ya riga yayi. Za mu tattare namu namu mu bar zauren mu a daidai wannan lokaci. Godiya ga su baƙin mu biyu da suka taya mu zama a cikin wannan zaure, Alhaji Idris Sani Rogo, shugaban kamfanin sama da shi Habal Enterprises, da kuma Alhaji Rabi'u Garo mai rediyo da rikoda da ke kasuwar Kawo a nan cikin garin Kaduna. Duka sai mu ce muna godiya. Godiya gare ku masu kallon mu da sauraron mu, masu tura mana rubutattun saƙon text, masu bibi ma shafukan mu Facebook da WhatsApp, duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga wasu sadan da kuwa ɓangaren rediyo Aisha Idris Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Babu Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.
Kowa alheri rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka